Ni ma akwai 'yan kuɗaɗe na da nake bin sa bashi, amma dai na riga na yafe.
Wani irin kin yafe? Ai ba lada, ba shi kika yafewa ba kenan. Ai baya kika yafewa. Ai lokacin da yake raye shine zaki iya yafewa. Ki karɓi kuɗinki. Ki karɓi kuɗinki.
Kinga, da Allah dakata. Ko ki dafa kuɗinki ko nawa ne a biya ki. Kira kike baki yafe ba. Da kin yafe tsakaninki da Allah, ba za ki zo cikin bainar jama'a ki tozarta shi ba. Ki bari in an baki kuɗinki, duk abin da ke ga dama ki da suke.
To ya je makaranta allo.
Ni ba wani kuɗi ne mai yawa ba, miliyan 5 ne kawai.
Wallahi daga ji wannan cuta ce.
Kai, uwata ce take cuta?
Ba ga cutar nan ba, kowa ya gani. miliyan 5 yaushe daɗin ya karɓa?
Na tsitsin kama mari.
Miliyan 5?
Ka dalla yi
Yes, you can.
Cash kike so ko transfer?
A dai tura mun ta bankin, saboda masu bacci da ido ɗaya. Kar su bi dare a bi rana a zuwa na kasani a kansu.
Kai waye a fice.
Hajiya, kin gani.
Bari in duba, wayar tana jikina. Eh, sun zo, sun zo.
Ai ake congratulation. Ai ke kin fita da fitarki. Eh, a fice kike. Saurani.
Ka gani ko baka gani
Ban gani ba. Ban gani ba. Na riƙe waya, ban gani ba.
To idan ba ka gani ba, ni ka zo zan baka.
Kaiwa. Amininsa. To shikenan. Kaga na bar bashi na fada bashi. To ai ba ci gaba kenan.
Duba.
20 sun sauka. Wallahi sun. Alamin.
Wa inna ilaihi
A rayuwa ba ni da kamar yayanka. Kamar babanka ba ni da shi, Alamin.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan bawan Allah. Da duniya ba ni da wanda yake ƙauna. Yake min abin da nake so. Yake ɗaukar nauyi tun ina misisi yake ɗaukar nauyi. Wannan bawan Allah, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka. Allah ya sa aljanna ita ce makomarka.
Ka daina kuka, Tahir.
Wa dole in yi kukan rashin sa.
Addu'a za ka yi masa yanzu.
Wallahi dole in yi kukan rashin sa.
Ya fi buƙatar addu'a, ya fi
Yanzu abin da ya rage, idan muka je da ni za a yi masalla insha Allah, daga nan kuma a je a kai shi kushewa. Muna dawowa sai a yi magana gado. Ai a raba gadon nan a gama. Shikenan ka gama sauke masa nauyin sa, Alamin. Idan ka ji wasiya da mahaifinka yake yi a kanka. Alamin, zan riƙe ka amana. Zan riƙe ka amana. Baka da uba yanzu sama da ni. Ina maka halin babanka. Wallahi.
Yanzu za mu iya tafiya da shi?
Hatta ni ma za a je ai, ni ne ma a gaba gaba. Ni so nake idan aka je aka yi masa sallah, maka kai shi kushewa, sai kuma mu dawo mu ƙara sauke masa nauyinsa. A raba gado, shi kenan hankalin kowa ya kwanta a gidan nan. Alamin, idan kai haka, ina gaya maka cewar sakamakon kama aljanna ce.
Haba Tahir, wannan wani irin rashin imani ne, dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu. Saboda Allah ba ka kallon irin ɗawainiyar da ya yi da kai ma, amma yanzu tun kan a kai shi har ka fara maganar rabon gado, ka ce ba shi an sauke mishi. To don Allah ka ban magana gadon nan tunda baka da gadon shi. Me kai ka zancen gado?
Musulunci ya ce a raba gado, ki zo kina cewa a anya anya. Kar ka bari irin huɗu bas ta dame ka.
Yanzu duk ba wannan maganar ba. A samu a kai shi tukunna, sai a dawo in ya so a yi magana. Ai maganar gado ta zama wajibi, dole ne a yi maganar gado.
You see?
Wanda ya mutu tabbas shine wanda ya mutu. Amma saboda abin duniya an ƙi kai mamaci makwancinsa. Wannan irin abu ne haka?
A'a, ƙarshen duniya ya zo, Allah ya kyauta ƙarshen mu.
A gurinka ta zo ƙarshe? Mu a gurinmu sabuwa ce duniyar. Sai nan da shekara 8,000 kafin duniyar ma a naɗe ta. Kafin lokacin tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen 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 nawa ma babu shi a duniya. Ka zo kana mana kai dan uwanmu ne kai. Kawai dan an gayyace ka ka zo. Kai.
Oh, ni yan nan.
Dan Allah da Allah mu je mu kashi a da a raba gadon nan, a raba gadon nan, a raba, a raba. Shikenan kowa ya je.
Yanzu da
Dole in kuka, dole in, wallahi dole, wallahi dole in kuka idan na tuna yaya, idan mu ɗauka, mu ɗauka, mu ɗauka. Eh.
Cika mana mai.
A kan me? A kan me zaka ce?
Mu ɗauke shi, Al'amin.
A kan me? Cikin su ɗaya fa, har raba su za ka yi? A kan me zaka ce ba zai sa Wallahi.
Wallahi ni tarbiyyar ka yanzu ita ce ita ce damuwa ta wallahi.
Shikenan Alhaji. Allah Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Allah ya kai ka sa.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Ɗauki Alhaji, ɗauki Alhaji, ɗauki Alhaji, mu ɗauki.
Ashe zan ga wannan rana.
Ni da ɗan uwana a cikin, ni da ɗan ku ɗauka, ni da ɗan uwana. Ayo Allah na, ayo. Ayo Allah na, ayo. Ayo, ayo Allah na. Ayo.
Mu ake zance mun shilla duniya. Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Hello, Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzun nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne? Ina ta jiran ki. Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana?
Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Bar mini ko aje a saka min sarka ki, ko za a kashe ni da so na ki dai zan farka. Ni ke ɗai na sani so na ki ne yi min sarka, mai raba ni da san ki zuciya sai dai Allah. An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Biliya?
Baka shigowa.
Ya naga gidan ba kowa ne?
Eh wallahi, karasa ciki da motar.
Haƙuri za ka yi, Biliya. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Allahu akbaru. Allahu akbaru. Yanzu ni gashi albashi na ma, albashi na har yanzu ba a biya ni ba. Ba ma a ta ni gaba ɗaya. Waye wannan ne yake watsa wa mutane abun nan? Ba ku san an yi mutuwa a gidan ba saboda tsabar rashin mutunci? Waye? Oh, ayo Alhaji mai tumakai ne ka dai. Masu gaisuwan mutuwa ne, kuma Hajiya ta ce in suka zo lalle su fita ta waccan ƙofas. Yawwa, bari ma kan ya fito in sanan masa. Lallai lallai a bi ta waccan ƙofar saboda ainihin. Yanzu da a Tanzania ta bulala wajen 50 ta kama ni, in dai ka motsa zanin ka ya kwance, ka shiga matsala.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kan nasa.
Eh, ga kan nasa.
Au, kai ne kan nasa?
Ni ne kan.
Ina babban nasa? To a ɗauka a tafi da shi. Ina maharamai? A ɗauka, a ɗauka, a ɗauka. A ɗauka tafi da shi.
Yawwa, a bi a hankali, a bi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali.
A rinka salati, a rinka salati annabi.
Yawwa, haba, wannan wani irin rashin mutunci ne. Albashi na ya ƙi fitowa. Su masu kuɗi burinsu dai kawai in mutum ya musu gadi.
Kawai shi kenan sai ya girma ya tsufa ɗansa ya gaje shi. Su kwata-kwata shi ba zai arziki ba kenan. To a duk yawancin masu kuɗi haka halinsu yake. A Allah ga yi ciki na yunwa nake ji gaba ɗaya, ba abin da na sa a ciki na tun safe. Matsalar 'yan boko kenan. Su in suka kwanta bacci aka wayi gari sai mutum sai 12 ma suke karyawa. Su wayannan da ba boko nan ɗan ka sha ruwan nan. Dan ciki na ɗan ɗago ya zan yi. Ko na ɗan ji dama dama. Haba. Haba. Wannan ai rashin mutunci ne. Gaba ɗaya sun mai da ni uwa wani bawa. Wallahi tallahi.
Haba Samira, wannan damuwar kuma ta mece ce? Bayan nan da an jima za a kai ki ɗakin ki. Tunda kika ga bai kira ki ba, yana wani abu ne mai muhimmanci.
Fidi, tun da aka sa ranar auren nan tsakanina da Imran, babu wata magana fa mai daɗi da ta shiga tsakanina da shi. Kina ganin cewa ko wannan bai isa ya sa ni cikin damuwa ba?
To ai yanzu dama an banda abinki, sai kin shiga daga ciki ne fa komai zai dawo daidai.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Mami, Imran ya shigo gidan nan kuwa?
Au, duk abin nan da ya faru ba ku san me ake ba.
Mami, me ya faru?
Ai baban Hairana ne a hanyarsa ta zuwa wannan ɗaurin auren naku ya yi hatsari ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tsaya dan Allah dan Annabi Imrana, ba wai mutuwar alhajin ce ta sa ni kukan nan ba.
Me to?
To magana gado. Ina da gadonsa, ya kamata a fitar min da haƙƙina tun kan aje ma yaran nan.
Gado?
Yi mana.
Biliya, ka bani dariya. Me alaƙa ka da shi da zaka samu gadonsa?
A cikin hadisai wannan ba inda aka sa ɓangaren mai gadi, in ka duba da kyau tsakiya inda aka sa alamar wannan abun.
A ce mai gadi in mai gida ya mutu mai gadi ya gaje shi.
Mai gadi yana da gadonsa.
To yanzu kai ma kana da gadonsa kenan.
Ina da gadonsa mana.
Wannan ɗakin za a baka kenan.
A'a, ba na so.
A'a.
Gwara yankin gaban gidan nan
Oh, a inda za a ba 'ya'yansa.
To misali to su ai ni ma ɗansa ne ko?
Ko? Ba shakka. Ba shakka. To yanzu me kake so ni ne ma?
A'a, na ga kai kuna tare da Hairana ko ba haka ba? Matarka ce. To ya kamata a samu ko ta hikima ce ka yi tunda kana da ƙarfi, kai ma kana da gadon ai.
Ni ne nake da gado?
Kana da gado mana. Ai da tsakiyar hadisan za a buɗe gaba ƙarshe na gaba kaɗan aka ji ɓangaren ku ko ma'aurata 'ya'yansu akwai haƙƙinku na gado a ciki.
Okay, to. Da gado ba? To, ni dai na yafe.
To na kan ka ban min.
Na ban ma.
To sai in haɗa, godiya nake, na gode.
Sai ka haɗa kaga. Ai an yi zaman mutunci.
A gaskiya ne wallahi.
Eh, yanzu in sun zo rabon gadon kai ma sai ka shiga tsakiya a duk.
Zan faɗa sai in ce hadda naka za a haɗan.
Da nawa da duk a haɗa a baka.
Yau na gode, Allah saka da yayi wallahi, na gode sosai.
Haka yayi ma? Yayi ko? To Malam Biliya.
Dan Allah kuma magana abinci in aka fito sai can a tsohon gida ake shiga da shi. Nan wallahi ba abin da aka kawo min tun ɗazu.
To zan musu magana sai a kawo ma.
Yau da Allah a taimaka.
Hakan yayi ma?
Yayi.
Wai Malam Biliya, ka yi Islamiyya kuwa?
Wa? Wace ce Islamiyya?
Makaranta. A Tanzania can ba kwa karatu, ku ba kwa makaranta?
A'a wa? An a
To yanzu idan ba abinka ba kai da ka zo kake gadi, maimakon kai ƙoƙarin tsira da in an tashi rabon gadon ma a samu a haɗa wa wani da kai a raba har kai a gadon kai ma ka tashi a gado ya baka ka ci gaba, sai ka dinga ƙoƙarin wai a kai ma a saka a cikin rabon gado. To kai awa me alaƙar ka da shi?
Baƙin ciki yake so ya mun alama.
Me kace?
A'a, na ce wannan misali wannan da za a samu a sani a ciki dan Allah.
A sa ka ko? To sai dai in ban san yanzu a inda ka samu wannan karatun naka ba. Wannan karatun naka ni ban san inda yake ba, amma yanzu ka samo shi sai a yi hakan an je.
A'a to ai hakan yanzu kwanan nan za a iya zai abu ya yi abu.
Sai a sa shi?
A'a yi.
To shi kenan.
Da Allah a taimaka dan Allah Imrana dan Allah.
To ba damuwa za a taimaka ma.
Allah ya ban ma Allah ya ban ma Hairana.
Ba ka taɓa hankali ba. Amin, amma ba ka taɓa hankali ba.
Allah ya ba ku ƴan tagwaye kullum.
A'a, banda yan tagwaye ɗaiɗai dai.
Amma ba ka taɓa hankali ba.
Da hankali na wallahi.
Na gani.
Cikakken hankali ne da ni.
Sosai ma na gani, gashi nan za a raba gado a saka.
To, ka gani?
Ba amma kai mutum tun mutum daga mutuwarsa ba a
Gwara ai haka ake yi.
Au, tun
Na zo Najeriya na duk gidan da na lura sai in ga daga an mutuwa kan a fitar da mai gidan, wasu ma za ga sun je su sa kwaɗina suna kulle gidaje ka a fitar ka a je a sa wa dukiya. To yasa ne sauri na an
Baka shawara? Kai ma siyo kwaɗo ka kulle can.
Allah?
Allah kawai ka siyo ka kulle.
Dan ban wani abu.
Bara gashi. Ba ka siyo kwaɗo ka kulle.
Eh wallahi.
Ka ɗau sanda ka tsaya duk wanda ya zo gurin ka rafe shi.
A'a, kwaɗon zan sa ba wanda ya sani.
Je ka siyo.
Bari in je in so.
Yawwa. Mahaukacin banza.
Wallahi katon kwado zan siyo, na rantse da Allah. Billahi lazi katon kwado zan siyo in zo in sa kawai in wannan in kulle. Kai, amma yana ƙaunata. Amma ca nake munafiki ne, munafunci zai mun. Ashe ƙaunata yake, gashi har kuɗin kwaɗo ya bani. Bari in sauri in je ina.
Kamar yadda ka kama 'yata Hairana ka tsare ta, ni ma shi ne ka kama ni ka tsare ni ko Abubakar?
Ai ka gode wa Allah ma baka mutu ba, domin kai tsaye so ne ka mutu. Kawai dai matsalan shi ne, ka san me matsalata? Ba na so ina magana ana yi mun magana. In ina magana kawai kai shiru. Kawai abin da ya sa na riga ma gaba saboda kawai dai ina tunanin kai ɗin ma dan zaka zama sarki na ne, shi yasa. Ka fahimce ni? Na san zuciyarka cike take da tarin tambayoyi. Me yasa ne maka haka? Waye ya saka ni? Me ya babban dalilin Ummul Abaisin da na kaka nan na ɗaure? Shi ne ga baki ɗaya cikin ranka ko? To, aure dai duka 'ya'yanka biyu an riga an daura auren su. Na san za ka yi farin ciki da haka. Amma ta wani ɓangaren gida suna can suna jimamin mutuwarka. Don babu wani wanda ya isa ya ce baka mutu ba. Saboda da na tashi na yi tsari ne na musamman, tsarin da ba wanda ya isa ya gane cewar shirya shi aka yi. Kuma gawar na saka ta ta ƙone ƙurmus.
Oga.
Na'am.
Ni fa jikina ya bani wannan motar da muka buga mutumin nan yana raye.
To kana ji, kafin mu sa mata wuta mu je mu zare shi daga motar. Zan yi wani aiki da shi, mu fara zare shi daga motar sai mu cinna motar wuta mu je.
Ba kes.
Eh. Na sa aka kawo wata gawar aka saka a cikin motar, babu wani wanda ya isa ya gane cewar wai ba kai ba ne. Daga baya na sa aka banka mata wuta.
Anya kai mutum ne ko Abubakar?
To, ni ma dai ban sani ba ni mutum ne ko ba mutum ba ne, amma mutum ne ba irin mai irin tunaninku ba. Ka fahimce ni? Duk da an kashe ka ka mutu babu wanda ya isan an neme ka an rasa ka mutu babu wanda ya isa ya gane cewa inda kake, amma duk da haka sai da aka ɗaura auren yayanka ko? To ina so in gaya maka cewar a cikin auren da aka ɗaura na mutum biyun nan dole sai an warware ɗaya. Sai na warware auren Hairana da Imran saboda Hairana tawa ce ni kaɗai.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza in zama.
Zainab, yanzu shi ke da daɗi Asad babu daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya zan duhu komai bai ganuwa.
Ina za ki je Hairana? Ki zauna. Ban san mene wa Abba ba. Lokacin da za ya fita, Abba ko kula ni bai yi ba, bai yi min magana ba. Ban san ko laifi na masa ba. Zainab, bani da kowa, bani da gatan da ya wuce daɗi. Dadi ya tafi ya wanda ba san ya zan yi da rayuwata ba.
Gashi ranar ɗaurin aure na, ina da buƙatar albarkarsa.
Mamaci baya son kuka, addu'a yake da buƙata.
Babbar damuwa ta Zainab, ban sani ba. Dadi ko fushi yayi da ni da zai fita. Kwata-kwata ba abin da ya ce min, ina kallon shi haka ya tafi.
Dadi baya fushi da ke. Kawai yanayin jama'a ne shi yasa.
Ni jina nake kamar bana raye.
Zainab, bari in je, ina son ƙara ganin Dadi kafin a tafi da shi.
A'a, Dadi ya riga da an kai shi. Ki masa addu'a kawai daga nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam, mummy, sannu da zuwa.
Samira, mun yi waya da mahaifinki. Ya ce a dakata da kaiki sai an yi sadakan ukun baban Hairana. Sai ki je ki canja kayan nan mu shirya. Za mu je gidan gaisuwa.
Haba mummy. Yanzu saboda rasuwar baban Hairana ma, yanzu saboda rasuwar baban Hairana shine mummy za a fasa kai ni ɗaki na?
Wannan kuma ubanki za ki gaya, ba ni za ki gaya wannan kalmar ba.
To ke me na tada hankali bayan Imran ya riga ya zama naki?
Ba za ki gane ba Fidi. Ba za ki taɓa fahimta ta ba.
A dama ba zan taɓa ganewa ba. Ina zan gane? Ai sai kin mun bayani.
Bani da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Malam, wallahi ka ji dai matsalar da muke ciki, malam. Yanzu an zo magana rabon gado, wannan yaro mai taurin kai mara mutunci Alamin ya kankana komai hana a yi rabon gado, wai sai uwarsa ta fita ta kaba? Sai an yi fitar ta kaba uwarsa sannan za a yi rabo? Kawai ni zargin sa nake, akwai abin da idan nema wanda ba kowa ba ne ya sani.
Dan banza ne, in banda dan banza ne bai san yadda magana gado take ba. A ka'ida bai kamata ma abin da Alhaji ba a raba muku gado.
To ka gani? Hauka ne kawai da jahilci.
So na yi kafin abin da Alhaji an sallame ku, kun sallame mu.
To ka gani? Har da fa ƙoƙarin wai yunkurin wai zai dake ni.
Zai dake ki?
Eh, sai na buɗe mai wuta na nuna masa jajirtacciya ce ni.
Kin gani? Ba ki gani ba?
Na gani. Alamun nasara kenan.
Kin sha gaban sa wannan.
A'a.
Rike wannan abun a nan. Bari in gaya miki. Kamar yadda na sha gaya miki a baya. Wannan al'amari ke ce a gaba kuma ke za ki samu nasara.
Insha Allah.
Tun da muka soma wannan al'amari mun samu nasara.
In Allah ya yarda.
100 bisa 100.
In Allah ya yarda.
So da haka ke ce akan nasara.
Insha Allah.
Da haka yanzu abin da za mu yi, zan yi gagarumin aiki a kansa. Yau ɗin nan zan hau girgijen dabino. In na hau girgijen dabino zan tafi da shi tsakiyar dabino. Sai mun je tsakiyar sai in sako shi.
Shi kenan. Hajiya Rabi, kafa akara makalla.
Malam, barka da safe, barka da rana.
A ba wata rana.
Ai min afuwa malam, na yi kuskure, ai min afuwa. Ai tana gaya min ayyuka suna tafiya yadda ya kamata. Ai min afuwa malam.
A ni za ki ci mutunci. Ni za ki Bai ba ke bace nan? Gashi ma duk ana binki, ga jifa nan kace kace.
Malam, ka yi haƙuri ka ɗan saurare ta, ka yi haƙuri ka ɗan saurare ta.
Ni dai ina neman afuwa, a gafarce ni. A gafarce ni. A gafarce ni malam.
Daina hucin nan malam, daina hucin nan.
A yi haƙuri a huce.
Ki ba ta Opay ɗina ta samun 10,000.
Shikenan, an gama, za a saka. An gama, za a saka.
An gama. An gama, insha Allah za a sa. To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma ki zo za ki karɓi rubutu a ɗaki.
To fa, to masha Allah.
Saboda akwai abubuwan da na kukkulla a kanki, amma dai tunda Hajiya ta yi magana na kunci. Na kunci, na kunci.
A'a. Kin tashi wancan?
Wallahi na tashi.
Sannu. Yauwa, na manta. Fidifa ta zo miki gaisuwa. Time ɗin kina bacci shi yasa ban tashe ki ba.
Allah sarki. Okay, Fidi Fidi. Okay, wata na taɓa baki labari da ce sun taɓa zuwa da Samira ta yi min rashin mutunci a gida ko?
Ita dai.
Allah sarki. Ako dai na gode. Ina sa Momi?
Waje.
Ka samu aiki, mun je mun gama aiki, za ka zo ka ce mu da kai.
Dole ka ba da kuɗi ba. Dole ka ba da kuɗi tunda an kashe mana mutum.
Kun shigo da bakin ku dan Allah.
Ka ba mu kuɗi.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
A don kana so
Ba a nan muka haɗu da ku ba. A waje muka yi. Ban san me yasa kuka biyo ni ba. Kuɗin ku za a shirya muku su, zan ba ku.
Me yasa ba za ka bayar a wajen ba ne? Bayar a nan.
Ka ba da kuɗi malam.
Wait, wait.
Tsaya, tsaya.
Kai ka ba ka.
Ku tsaya ku ji. Ni mai laifi ne a nan. Wata na 2 ina samun matsala a wannan gidan, an kore ni, sai yanzu ma na dawo.
Idan ba sai
Na majiya. Ba matsala ku.
Ba inda za ka je ka malam.
Hajiya. Hajiya.
Kuku, lafiya? Me yake faruwa kai da waɗannan mutanen?
Wannan abokaina ne na gida suka biyo ni suka zo. Daga ganin su ma kin san ai ba zubin nan ba ne ba Hajiya, amma ba wata matsala wallahi.
To rigimar me kuke na ji ana ta hayaniya bayan har ciki fa?
Rigima ce akan gona. Mun zo muna yin solve case din ne akan a ga an bawa mai ita haƙƙinsa. Rigima muke duk akan rikicin mu na gida na gaban gado.
To ai su magana kuɗi na ji suna.
Eh, ai magana kuɗin da suke magana, wannan kuɗin ne na gona suke so a kashe case din a nan wajen.
To kisan kuma na wanne ne?
Gona ɗaya daga ciki aka kashe. Da aka kashe gona ɗaya daga ciki shine kuma ba a bashi haƙƙinsa ba har yanzu.
Wallahi ƙarya yake. Sai an ba mu kuɗin mu.
Eh, ba wata matsala, yanzu ba zan sallame su sai su tafi.
Kuku, bai kamata a ce dan ba Alhaji kuma an so mu kawo mana irin wannan kwashe-kwashen ba.
Wallahi Hajiya, wani lokacin suna ɗan shan wani abin ne ma. Shi sa ma ni Allah ya raba ni da su. Amma ko a ƙauye ba jituwa muke yi ba. Yanzu ina ba su haƙƙin su, aka ba su kuɗin su na gona, kowa zai tafi su, amma ba matsala.
To dai ya kamata ka yi ka sallame su, kar Al'amin ya zo ya gan ku da su.
Ba matsala insha Allah. Kai banda ɗan matar ƙauye ne.
Kan bala'i.
Kai.
Kai, Au kashe ka.
Dole ka ba da wannan Dole ne ka ba da wannan kuɗi ba.
Kuna son kuɗin ku?
Eh, muna so.
Ku fita daga gidan nan. In ba ku fita daga gidan nan ba yanzu, wallahi ba zan ba ku ba.
Ba mu kuɗin mu.
Kariya kana yi.
Au, ba ku tafi ba?
Ba za mu tafi Kai, wait, one, two, Kai, one.
Idan na tafi daga nan ku yi shiru. Kun zuwa ku tona mutane a gida. Daga lokacin da asirin ku ya tono, wallahi duk sai an ɗaure ku. Duk nan ba wanda babansa zai iya fitar da shi.
Okay.
Saboda haka ku rufa mana asiri, ku rufa kanku asiri, ku ba gidan nan.
A gama.
An gama, an gama ake an kashe mutum a ba da kuɗi, amma ya ce garin gari ya waye, garin gari ya waye, ba sai ba da kuɗi ba.
Zan shigo, zan shigo, zan kira ka a waya. Ku je kawai.
Wani lokaci ka faɗa mana. To shikenan, give me 500 naira.
Kai, a tawo kaina bala'i, ina zaman zamana da gaskiya ta.
Tahir, kar ka ga cewa maganar rabon gadon nan abin ya yi sanyi, abu ya lafa. Ka yi relax, ka zama ka yi shiru, ka manta da komai. In dai har maganar gadon za a yi tsakani da Allah, a sati ɗaya isa a ce an tattaro duk abin da ya kamata a tattara, a raba. Kowa ɗan tsatsakura abin da za a tsatsakura kowa, ni da kai mu kwashi abin da muka kwasa.
Kina bani mamaki. Wannan fa gido gaddini na shiryo ta.
To.
Kuma na ce ki bari kwana 40 idan aka yi aka gama, a zo a yi duk abin da za a yi. Ni duk abin na fi so mu yi abu ne cikin nutsuwa, cikin shiri, cikin hankali. Ba na son mu yi baragadar da za a gane cewar akwai iota of Wani zarge-zarge a tsakaninmu.
Haba dan Allah Tahir, wani irin kwana 40 ana zaune kalau? Wani irin kwana 40? Na gama mace yana kwanciya ake fara ana dawa daga makwarta ake fara hada duk dukiyarsa a samu a raba don in samu ikonta lafiya. Akan me?
Wai Maimuna, wai dukiyar nan da Allah wai ta suwaye ne? Wai ni ban yi irin wannan abin da yake yi ba, sai ke ce zaki dinga yi bacin dukiyar tamu ce.
Ah, shakka Tahir, au abin ya zama gori? Gori za ka yi min? Na ji na dan uwanka ne.
Ni ba gori nake miki ba.
Gori ne mana.
A'a, kawai dai na gaya miki ne wannan.
Shi yasa gaba ɗaya na ga bana jin daɗi. Kamar yadda kowace ƴa mace take fantamawa, bana fantamawa. Dan umaran nan, dan aikin hajjin nan bana zuwa. Yaushe rabon da in je aikin hajji? Shekara 2 kenan. Yadda kowace mace take canja mota ta canza sutura, banda ni a ciki. Ka tattara komai ka riƙe.
Yanzu yau ranar tonon asiri ce kenan?
Dole in gaya maka gaskiya tunda ka bullo da wannan magana wai gadon nan na suwaye. Wa yake supporting ɗinka? Wani abun ba ni nake ɗora ka ba a kai?
Ga mota nan, ga mota nan, mems.
Haba, ni ba na son irin haka wallahi.
Ga mota nan, ga mota nan.
Haba dan Allah Tahir.
Ai ni da ke only, ba kishiya.
A'a.
To ɗan yi dariya.
Ba zance wani dariya Tahir. Kuɗin nan dai su.
To wata matsalar.
Me ya faru kuma?
Cokali.
Me yake nema? Rabu da banza. Rabu da shi. Dan na mai bizi mutsiyaci.
Rabu da shi.
Ƙwarai kuwa.
An gama.
Me kika zo yi nan?
Momi, ba ni da wata uwa da tafi ki a rayuwata. Idan ban nemi gafara wajen ki ba, rayuwata ma ba za ta yi kyau ba. Ballantana har na ji daɗi. Ban san me na aikata ba. Don Allah ki yafe min.
Hairana, kina da hankali kuwa? Wai me ke so? In ji da damuwarki ne ko kuma in ji da rasuwar mijina? Ko kuma dan Allah ki banni in ji da wannan masifar da bala'in da nake fuskanta.
Mami, tun safe na lura da ke kin daina mun magana, kuma na san duk wannan tashin hankalin da muke ciki ba zai hana ki mun magana ba.
Kin fi kowa sanin abin da kika yi, Hairana. Wannan taban da kika yi min a zuciyata har in koma ga Ubangijina ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwa ba. Na rasa mijina da na yi. Me kike so in miki yanzu? Ki tashi, ba na so in ƙara ganin fuskarki a rayuwata har abada. Tun kuna ƙanana Hairana, Al'amin yake riƙe hannunki kuke wasa tare. Ya nuna miki abubuwa da yawa, ya ƙaunace ki a cikin zuciyar shi, amma yanzu kin karya mai zuciya, kina so ki mai da shi ya zama abin tausayi a rayuwa saboda za ki gidan wani. Kuma yanzu ke a tunaninki sai kike so ni in buɗe wannan bakin na miki fatan alheri? Na sani, na san ƙaddara, na sani Alhaji lokacin shi ne ya yi, amma ta sanadiyarki ya rasa ran shi. Ki tashi, ki fita ki bani guri. Ba na son ganinki, domin ni ganinki Hairana ƙara cusa mun baƙin ciki yake a cikin zuciyata. Ba na son ganinki a rayuwa yanzu.
Haba Momi, ta ya za a yi salar mutuwar wani? Baccin kin san cewa in lokacin mutum ya ko saka ɗaya baka isa ka ƙara mishi ba. Da Allah da Annabi ki yi haƙuri Momi.
Tun lokacin da aka fara magana aurenki Hairana, tun lokacin da aka fara magana aurenki, masifu kala-kala suka fara riskanmu. Saboda haka kin ga kece sila wannan bala'in da masifin da muke ciki. Saboda haka ki tashi, ki tashi ki fita ki bani guri.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanya hawan jini. To yau kuma gashi naki ne ya kama ni.
Kuma Allah ya isa tsakanina da ke Hairana, ba zan taɓa yafe miki ba a rayuwata.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya.
Da farko zan fara da yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, wacce ta zama rana da na zama ango a gurin mata biyu ko kuma kuka zama amare. Allah Ubangiji ya sa mana albarka a wannan aure, ya kuma kaɗe mana dukkanin fitinar da take cikinta.
Amin ya Allah.
Kamar yadda yake a ƙa'ida a dokan musulunci, a duk sanda namiji ya auri mata biyu a lokaci ɗaya kuma aka kawo masa su a lokaci ɗaya, to akwai tsari da musulunci ya saka saboda maslaha da zaman lafiya. Dole a sanda aka ɗaura auren nan da akwai wacce aka riga ɗaura aurenta, sannan kuma da akwai wacce aka riga kawowa. Wacce aka riga ɗaura aurenta ita ce take zama uwar gida, sannan kuma wacce aka riga kawowa ita ce wacce ake kwana a ɗakinta. Wanda duka wannan abu a wannan aure a bayyane yake cewa an riga ɗaura auren Hairana, sannan kuma an riga kawo Hairana wannan gida, wanda hakan ya tabbatar da cewa kenan kun ga a ɗakin Hairana zan fara kwana.
Yanzu Imran, tun a yau ranar farko har ka fara nuna rashin adalci?
Rashin adalci?
Ya za ka ce ɗakin Hairana za ka fara kwana? Ni ina ruwana da wacce aka fara ɗaura aurenta da wacce ba a fara ɗaura aurenta ba, wannan ni fa duk bai shafe ni ba fa.
Samira, me bai haka? Tun daga ranar farko za ki fara zuwa ki fara bayyana wani hali ko wata ɗabi'a wanda ba shi ne ya kamata ba. Kar ki manta fa wannan ranar farkon auren ki ce. Ita ce ta farko, za ki iya lalata ta, za ki iya jawo abin da komai zai iya faruwa na rashin jin daɗi a ranar farkon auren ki. Wannan kuskure ne. To wai in tambaye ki ma Samira, wai baki san ina da cikakken ƴanci a matsayina namiji wanda aka ɗaura aure na zaɓi ɗakin wacce zan kwana a cikin matana ba ne? Baki san da wannan ba? Ya danganta da kyautatawar da kowacce take mu. Ya ina gaya miki ga hukuncin da zan yanke ko kuma ga abin da musulunci ya tanada, ke kuma kina gaya min wani wayoyi ke baki san wannan ba. Me to ni ca ne kin sani da wancan ne muke na faɗa ne don ki sani ba yanzu nake sanar da ke ba.
To ni ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai in kira Daddy, shine zai warware min wannan. Amma ni wannan hukuncin naka bai min ba.
Ke.
A'a, haba Samira, wani irin ki kira Daddy? Yanzu a ranar farko kawai sai ki kira ki wannan ai abun kunya ne. Ka ji Imran, don Allah ka yi haƙuri ka bi ta ɗakin ta ku kwana. Kar ka damu, da yau da goben duk ɗaya ne a wajena.
Hai.
Bani da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu Ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abin ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Muradi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya kare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai sai ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da zuga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Sa mu na ga dare yayi, na ce me zai hana mu shiga mu kwanta ko?
Wani irin dare? Ƙarfe 9 fa saura yanzu. Ƙarfe 9 shine dare yayi?
A dare yayi, kin san kuma an gaji. Ya kamata in je in dan samu in rintsa. Ni ina jin bacci sosai gaskiya.
To ka shiga ka je ka kwanta. Ni in na gama abin da nake na taho.
Wai yanzu saboda Allah a ɗaura mana aure da ni da ke, amma ba zan iya in gaya miki magana ki ji ba?
Ka shiga ka je ka kwanta, in kuma kana so in je?
Me yake buƙata?
Tafa min.
Eh?
Ka fi kowa sanin abin da nake buƙata kai ma.
Na gane.
Aha, miƙo.
Ai ba komai. Tunda kin san durowar kuɗin tana ciki, in muka je a wannan.
Ba so kake ba gaskiya. Yes, you can. Tashi ka tafi ka je ka kwanta, in ma na taho.
Haba, soso. Ni ne fa. Marsi. Da Allah ki tashi mu je, kin ji?
Ai na gaya maka. Ba inda zani. Na ce ka bani. Ka tsaya kana delaying kuma to?
Idan muka shiga ciki zan baki. Ke kin sani ba wasa ai. Eh, suna ciki.
Tashi ka je to.
In je?
Ka tashi mana.
To, za ki biyo bayana kenan. Ina jiran ki.
Au sai na baka amsa ma ba za ka wuce ba?
Alamin.
Mami.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Wai Al'amin, yanzu da ni da kai, dan Allah wa zai ringa ba wani haƙuri ne?
Mami. Dole ne mun yi rashi, damuwa dole sai ka yi ta. To, abubuwan da suka fi damuna shine yacce mutuwa take cike da tonon asiri. Yaushe babanmu ya rasu? Kalli yadda gidan ya koma, yacce kowa kaman ba jini ɗaya muke ba. Wace iriyar rayuwa ce? Ba inda nake so in ce, ba inda nake jin daɗin zuwa. And da ke kaɗai nake jin daɗi in muka zauna. Ba yadda za a ke kuma ya zama muna tare ko yaushe. Amma ba komai, insha Allah ba za ki ƙara gani na yi damuwa ba.
To amma Al'amin, ai na lura ba ma inda kake zuwa tun da aka yi mutuwan nan. Ba ka zuwa ko ina, iyakacin ka ka fita ƙofar gida ka karɓi gaisuwa ka dawo cikin gida. Al'amin, rayuwar nan ai ba za ta yiwu daga haka ba ko. Ka fa tuna, kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka.
Dukkan mai rai fa sai ya ɗanɗani mutuwan nan.
Sosai. Haka ne. Insha Allah, I'll find something that will refresh my mind. In Allah yadda ba zan ci gaba da yin damuwa ba.
Tunanin naka ne yana yawa, Al'amin.
Yeah.
Mu yi haƙuri, dole fa sai mun yi haƙurin.
Sosai.
Duk lokacin da aka tuna a yi mai addu'a, ita yake da buƙata.
Yeah, sosai. Insha Allah.
Dan Allah da Annabi, ku ba kwa jin kunyar kanku? Kada fa ku manta lokacin da Alhaji yake raye a gidan nan, da ku da banza ɗaya muke a cikin gidan nan. Ba mu isa komai ba. Muna ji muna gani matar ɗakin cin ita ce take da mutunci da daraja, daga ita sai 'ya'yanta. Alhaji da yana raye ya tattara duk wata dukiyarsa da wani aiki da zai bayar mai mahimmanci, 'ya'yanta kaɗai ake ba a can. Mu muna zaune muna kallo. To bari in sanar da ku. Kun ga an yi sati 2 da rasuwa? Wallahi tallahi babu wani magana ɗaga ƙafa a cikin gidan nan. Magana zan yi in ta da bori kawai a raba gado, kowa a bashi rabansa. Kowa ya san inda dare ya masa. Dan ba zan iya ba, kana ta ɗawainiya kana fama ana bin ka da ƙulli ta baya.
Ai ni mama wallahi ban so a kai sati 2 ba. Ai in so samu na ne yana margaya wannan da sati 1 a raba gadon nan, kowa a bashi ya kama gabansa. Ba ba ka ba?
Ai ya zama dole a raba a ba mu a ba kowa haƙƙinsa. Tunda dai a cikin gidan nan da ba mu isa da kanmu ba, ba mu da 'yancin kanmu. Yanzu kuma wanda yake mana shamaki ya dakatar da mu akan komai ya riga ya kwanta dama. Sai abin da muka ga dama shi za mu yi a gidan nan.
Ni fa dama momi fa kawai magana ki nake jira. Yawwa, kina yin magana lokacin nan nake jira yanzu duk abin da zai faru ya faru, a raba a ba mu kuɗaɗen mu kurum. Ni mota nake son siya.
Ai gwanda ma a raba kowa ya huta. Saboda wanda ya haɗa dama Allah ya ɗau abin shi.
Abin da nake so da ku, ku sha kuruminku. Ku dai kawai ku nutsu ku zuba ido ku ga abin da zan yi. Duk rigimar da na tattaro in gaya muku, ya kasance kuna tare da ni kuna bayana.
Ba dole ba.
Za ku ga abin da zai je ya dawo.
Sai da ke.
Daidai da su nake.
Dole matsula tsiya. Sarran mu wallahi. Lokaci yayi.
Ai shi ne.
Ko ba ka ba?
Amma ke dai duk yanda aka yi a gidanku ba a baki cikakkiyar tarbiyya ba.
Ba a bani ba. Tunda ke ke ba da tarbiyyar ai sai ki ba. Su kuma iyayena da ba su ban ba. Allah sarki, ko in ce ban koyo ba.
Ke yanzu ina a matsayin surukarki kike kallon ƙwayar ido na kike faɗa min wannan maganganun?
Wace suruka? Wallahi ke ba surukata bace ba. Kishiyar dai surukata, ni kuma duk wata kalma da ta fara da kishiya ko ƙarshen ta kishi ko tsakiyarta, bana ta'ammali da ita kwata-kwata.
To amma bari in gaya miki, kin ga ko Magaji a cikin gidan nan bai isa ya kalli ido na ya min wannan rashin mutuncin ba bare ke.
Magaji daban ni daban. Magaji daban ni daban. Ki daina haɗa ni da Magaji. Dan Allah idan kina tafiya ki ringa kula. Don haka ki koma ɗaki ki zauna, kin san masu takaba ba a san suna surutu. Ke kuma na ga sai gantali kike yi a tsakar gida.
Iko sai Allah. Oh! Allah ƙadiran ala ma yasha'u. Amina, ciki mai yaye yaye. A cikin gidan duk wayannan marasa kunyan ne a ɗakin ki, yanzu a auren ma sai kuka tashi ku ɗauko mana irin wannan, yanzu wannan masifar kuma ita ce ta dira a cikin gidan nan. Daga wannan sai wannan. Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum. Madani. Madani. Za ba ki daina wannan koke-koken ba. Ba abu ɗaya bayan Allah ya riga ya fi mu san sai ya ɗauke shi. Kamata ya yi ki bi shi da addu'a ba da kuka ba. Ba fiye son ana yi wa mamaci kuka har ya wuce hankali irin haka ba. A ce ko da yaushe ka zauna kai ta kuka kai ta kuka, ba kyau. In kukan ne tun da aka ɗan na ɗan kwana ɗaya kwana biyu ba sai a bar shi haka. Amma ko da yaushe.
Ya kamata ki daina wannan koke-koke, ki ne ki masa addu'a. Ina ga shi ne abin da ya fi dacewa.
Haba Imran, haba Imran. Dole abin ya tsaya min a rai. A ce ranar da na fi buƙatar komai sama da shi, ranar Allah ya ansa ransa. Ran da ya kamata ya sa min albarka. Kar ka manta fa ranar ɗaurin aure na, ranar Daɗi ya rasu. Ya kake son in ji a cikin raina?
Babu shakka babu daɗi. Akwai ciwo. Amma kar ki manta, kika sani ko ƙaddarar ki ce a haka. Za ki iya tuna cewa ranar da kika zo duniya, ranar da aka haife ki, ita ce ranar da kika rasa iyayenki gabaki ɗaya, macen da namiji. Kika rasa mahaifinki, kika rasa mahaifiyarki. Amma Allah ya taɓar da ke. Kin gani? Sai Allah ya danƙa amanarki a hannun waɗannan bayan Allah. Suka dinga miki kula duk wacce ta dace, suka baki kulawa. Yanzu kuma da Allah ya ga dama yana buƙatar abinsa sai ya karɓa. Dan ya karɓe shi hakan na nufin cewa kenan ke shi kenan rayuwarki ta zo ƙarshe? Kika sani ko me Ubangiji yake nufi da ke? Ranar haihuwanki ya ɗauki ran mahaifinki da mahaifiyarki. Ranar ɗaurin aurenki kuma ya ɗauki ran wanda yake a matsayin mahaifinki a yanzu. Kuma a wancan lokacin da kika rasa mahaifinki da mahaifiyarki sai kika samu ingantacciyar rayuwa har kawowa yanzu. Haka zalika kika sani ko a yanzu da kika rasa ɗaya mahaifin naki nan ma wata ingantacciyar rayuwar da ta fita baya za ki iya samu.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Saboda haka shi Ubangiji ba a tambayarsa dalili. Ba a tambayar Ubangiji dalili. Sannan kuma shi Ubangiji baya sabon aiki ai. Baya sabon aiki, ya riga ya gama duk abin da zai. Saboda haka ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki daina wannan kukan, kin ji? Bara in duba firijin ki inda abin da zan ɗauko miki sai na baki.
Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
Ha.
Wa zai bani maganin sake ce kin sani da akan ki zuciya take ta tunatini.
Ai ba komai, sai dai in je in samo miki ai. Kina zaune babu komai a cikin firijin naki? Bara in je in samo miki a waje, kin ji ko? Daga yanzu duk abin da baki da shi ki dinga kira na kina gaya min. Ki daina zama haka. Kwanta, kwanta, bara in je in siyo miki.
Shi so an faɗi yana sanya hawan jini. To yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne.
Kai kuma fa? Wannan wani irin abu ka zo kana yi kai kaɗai, ka zo ka yi jungun jungun.
Yaya Magaji, an raina mana hankali a gidan nan.
Da aka yi me?
Wai ya za a ce rabon gadon ɗakin Salamin ya wai ninka namu ya ƙara ruɓun yawa? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu a ce ya Magaji duk muna yan ƙanana muka taso daga Alhaji sai shi, shi yake cin kuɗin komai shi yake ci, kuma ai a ƙa'ida a ce yanzu ma shi ya ci rabansa, ba ma shi a rabon gadon nan, wallahi ya ci rabansa.
To kai yanzu haka kana da bakin yin magana? Kana ta wani buɗa kana wannan alhalin abun nan kowa ya san da ya kowa ya san zaman da yake a gidan nan. Kuma da ka zo kana ta wani buɗa kana ta wani haka yaka ce zaka tafi yaƙi. Na ga idan aka shekarun ka ma guda nawa suke ne wai? Gadon nan idan aka raba dai ni da nake yayanka ni za a ba.
Ha baya Magaji, sai ka ce ni ban iya kashe kuɗin ba? Ai na iya kashe kuɗin ni ma. Eh?
Ni kake gaya wa?
Ha baya Magaji, ya zaka ga haka? Wani jan wannan hawa.
To ni kake gaya wa ka? Allah idan aka karɓo gadon nan ni za a danka.
To wallahi bari in je in samu mama, hankalin kowa ma ya tashi tun yanzu. A ashe akwai wata bayan tiya ma akwai wata cacar, wallahi ba zai yiwu ba.
Kai ni zo. Kai in ba kai wasa ba yana kar ka. Bar ganin kai dan uwana ne kai zan so zan. Kai dai bari dai in je.
Ka ci abinci. So kake yunwa ta kashe ka ne? Tun yanzu ma tun baka mutu ba na ji labarin cewar ana gidanka ana rikicin gado. Abin ya girgiza ka ko? Yanzu inda ka mutu da gaske kuma ya kenan abin zai kasance?
To me bambanci na da matacce? Ai da Hamza ya san abin da kai min. Na tabbata ba zai ƙyale ka ba.
A'a, baka ji abin da kace ba, inda ya sani. In gama wani abu, abin da na aikata daga ni sai mahalicci na, sai waɗanda na saka su kaɗai suka sani, sai kuma wanda ya saka ni. Inda kuma zan faɗa maka wanda ya saka ni wannan aikin, da abin ya girgiza ka sosai matuƙa. Dan shi a san samun sama so ya in kashe ka har abada akai a gurin sama a yanzu haka ka mutu. Babu kai. Amma ni na ajiye ka ne saboda akwai abin da nake so in sani a game da kai. Dan na sani wannan zai sake ka kai tafiyarka.
Me kake buƙata?
Ina so ka aura mini Haidana.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfi!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation, za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.